Dabino yana da gayar muhimmanci ga macen da ta haihu. Shi yasa ma za ku ga har aya aka saukar, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Nana Maryam da ta riƙa amfani da dabino bayan ta haihu. Saboda haka abu ne mai gayar muhimmanci. Wannan ba kawai labari aka bamu ba, a'a, irin abubuwan da ya kamata muna gudanar da su ne a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Saboda haka idan matarka ta haihu ko kuma idan kin haihu, ana so ki riƙa amfani da dabino. Dabino yana taimakawa wajen gyara lafiyan jiki, yana taimakawa wajen jiki ya samu sinadarai masu amfani, masu fa'ida wanda zai amfana da su. Saboda haka a matsayinki na mai shayarwa, yana da kyau ki riƙa amfani da dabino ko don samun wadataccen ruwan nono da zaki shayar da jaririnki. Sannan kuma kada a manta, ana so mai shayarwa ta riƙa shayar da jaririnta dukkan nononta na hagu da na dama. Domin kuwa masana sun bayyana cewa a tsakanin nonon hagu da na dama, ɗaya ana samun abinci ne, ɗaya ana samun ruwa. Saboda haka in zaki shayar, in kika ba wannan jariri ta wannan ɓangaren, sai ki ƙara ba shi ta wannan ɓangaren. Ba wai ki ce yau zaki ba shi da wancan, gobe da wancan ba.